Ina muka kama?
Yan uwa, mutuwar aure yau ta yawa.
Laifin sirikai ne
ko ba 'ya'yan ne wasu ba su da tarbiya.
Mun bar addini
a zahiri, mun guje wa tafarkin gaskiya.
Shin ina muka kama?
Yan uwa, mutuwar aure yau ta yawa.
Laifin sirikai ne
ko ba 'ya'yan ne wasu ba su da tarbiya.
Mun bar addini
a zahiri, mun guje wa tafarkin gaskiya.
Farko bismillah rabbana Allah sarki wahadaniya,
wanda shi ya yi sammai ya kasa da kiyama har nan duniya.
A cikin ta ya kagi kasa kasa da yawa har ma Najeriya.
Ya halicci mutane, aljanu, dabbobi kowace nahiya. Darajar manzansa Rasulillahi mai ceto mai gaskiya.
Shin ina muka kama?
Yan uwa, mutuwar aure yau ta yawa.
Laifin sirikai ne
ko ba 'ya'yan ne wasu ba su da tarbiya.
Mun bar addini
a zahiri, mun guje wa tafarkin gaskiya.
Tsira da aminci su kara tabbata gunsa Imam anbiya,
alai da sahabai har da jikoki ulama'u gaba ɗaya.
Lallai malamai zahiri sun jaddada turbar gaskiya.
Dan ga Qur'ani ya faɗa da hadisi kalmar gaskiya. Muka yada batun su gaba ɗaya, muka hau hanya murɗaɗɗiya.
Shin ina muka kama?
Yan uwa, mutuwar aure yau ta yawa.
Laifin sirikai ne
ko ba 'ya'yan ne wasu ba su da tarbiya.
Mun bar addini
a zahiri, mun guje wa tafarkin gaskiya.
Assalamu alaikum al'umma ta ƙasar mu ƙasar Najeriya.
Za mu ɗauke da waƙa wacce mun ka kira ta da 'yar bulaliya.
Zane kan yaro hadda babba idan baya san gaskiya.
Mun lura muna tafuka a baya ta zo ta ware baki ɗaya. Daga an yau aure ba daɗewa za ka ji kayya kayya.
Shin ina muka kama?
Yan uwa, mutuwar aure yau ta yawa.
Laifin sirikai ne
ko ba 'ya'yan ne wasu ba su da tarbiya.
Mun bar addini
a zahiri, mun guje wa tafarkin gaskiya.
A matakin farko za na fara ne da batun soyayya.
Neman izini ba ma yi, sai dai mu kira yarinya.
Ba kunya ko wannan su zai magana ya shararo ƙarya.
Buri kuwa ya kaka gida a zukata don san duniya. Da kalilan ne ke auren bisa kan tsarin Islamiya.
Shin ina muka kama?
Yan uwa, mutuwar aure yau ta yawa.
Laifin sirikai ne
ko ba 'ya'yan ne wasu ba su da tarbiya.
Mun bar addini
a zahiri, mun guje wa tafarkin gaskiya.
Wasu dattawan ba sa kula da kuɗi ko kayan kwalliya.
Burinsu su bai mai hankali da mutunci mai tsara gaskiya.
Shi ma sai sun masa binciken asalin danginsa gaba ɗaya.
Amma wasu ba su da kirki da uwar da uban baki ɗaya. Faruwarsu daban addini in dai sun ganka da dukiya.
Shin ina muka kama?
Yan uwa, mutuwar aure yau ta yawa.
Laifin sirikai ne
ko ba 'ya'yan ne wasu ba su da tarbiya.
Mun bar addini
a zahiri, mun guje wa tafarkin gaskiya.
Kuma duba irin hali na matan zamani mai dubiya.
Mata in ba ku ba gida in kun yi yawa da hayaniya.
Wata matar sai ka ga mumuna, wata ko ta mukar shaidaniya.
Burin wasu kai musu bauta kamace su ci tarin dukiya. Ko su mayar ka mijinta ce in ka bi batun su kuɗin miya.
To ina mafita ne?
Yan uwa, mutuwar aure yau ta yawa.
Laifin sirikai ne
ko ba 'ya'yan ne wasu ba su da tarbiya.
Mun bar addini
a zahiri, mun guje wa tafarkin gaskiya.
Bangaren mu maza na yi bincike na gano ba mu da gaskiya.
Tabbas haka ne halin wasu su yi burga domin fariya.
Mu da kanmu mukan ja rigima sannan mu kowa zuciya.
Gano da isar kai mai gida ka haɗe rai ba ka dariya. Wasu ba su kula da haƙi na aure sun ɗauko san zuciya.
Shin ina muka kama?
Yan uwa, mutuwar aure yau ta yawa.
Laifin sirikai ne
ko ba 'ya'yan ne wasu ba su da tarbiya.
Mun bar addini
a zahiri, mun guje wa tafarkin gaskiya.
Wasu ga homa, ga yaudara, ga rashin sana'a baki ɗaya.
Bangaren mata ga zarmiya da kisisi na baki ɗaya.
Ga iyaye na ta bayani ba dare ba rana safiya.
Malamai kuma na ta kashe di wa'azi su gaya mana gaskiya. Ranar ƙarshe da akwai hisabi kan ango da amarya.
Shin ina muka kama?
Yan uwa, mutuwar aure yau ta yawa.
Laifin sirikai ne
ko ba 'ya'yan ne wasu ba su da tarbiya.
Mun bar addini.
A zahiri mun guje wata farkin gaskiya.
Ni a soke lefe zana so ka tsaya don zan maka tambaya. Mu mako muna sauraro 'yan amshi duka gaba ɗaya. Za mu so ka gaya mana mun fita a gidanmu mu zauna lafiya.
Gyara kaya ba aibi ba ne in dai har za a bi gaskiya.
Ba wai sauke araba ba ne, MGG zo faɗi gaskiya.
Shin ina muka kama?
Yan uwa, mutuwar aure yau ta yawa.
Laifin sirikai ne
ko ba 'ya'yan ne wasu ba su da tarbiya.
Mun bar addini.
A zahiri mun guje wata farkin gaskiya.
Mafita mu tsaya mu yi gaskiya, kar mu hau doron san zuciya.
Kar mu fara batu da ƙarerayi, ƙarshe ya zamo tatsuniya.
Sannan bid'a a rage takarda a ce komai ayi kai ɗaya.
Samun wani bai kai wani ba, mu cire gasa baki ɗaya.
Ganin kyashi da bakin ciki mu cire mu ba Allah shi ɗaya.
Idan da akwai mu yi godiya, in babu mu karo juriya.
Mai girmama manya don su sa mana albarka baki ɗaya.
Sai da kai ku rage sauran fushi, kar ku je ku zake ku ji kunya.
Duk wanda ya kai muku ƙara, ku tsaya ku bi tushen gaskiya.
Kar ku goyi da bayan ɗan ku yar ku, ku zo ku raba su gaba ɗaya.
Daga matar harshe mai gidan a ciki wane mai gaskiya?
Sirrin mata da miji na ta masani sai Allah shi ɗaya. Duk mai sara ya yi hattara dan kada ya sare jijiya.
Shin ina muka kama?
Yan uwa, mutuwar aure yau ta yawa.
Laifin sirikai ne
ko ba 'ya'yan ne wasu ba su da tarbiya.
Mun bar addini.
A zahiri mun wuce wata farkin gaskiya.
Hakuri shi ne mafita, bayani fa jigo ne mai kariya.
Za mu so ka fasa mana wanga kalma mu gaggane ta da ɗaya.
Aure in ba haƙuri da juna kwa ya zama shekar furciya.
Daga sanda ɗayansu ya tunzuro to a ranan nan ba lafiya.
Du gaba ɗaya sai ka ji gardama, gidan ya kaure da hayaniya.
Tabbas haka ne zancen ka MGG, mun gane gaskiya. In ba haƙuri ai ba batun aure ya daɗe a ci moriya.
Shin ina muka kama?
Yan uwa, mutuwar aure yau ta yawa.
Laifin sirikai ne
ko ba 'ya'yan ne wasu ba su da tarbiya.
Mun bar addini.
A zahiri mun guje wata farkin gaskiya.
Tausayi shi ne na biyunsu, in babu shi ai ba soyayya.
Dole kan ku zamo masu tausayin juna, ango da amarya.
Sannu sannu da rarrashi maza za mu wa mata baki ɗaya.
Su suke renon 'ya'ya da wankinsa har da su girki bai ɗaya.
Sannan mata ku ji tausayin mu, muke fama da ɗawainiya.
Muke nemowa, wasu na yin da don Allah ku tausaya.
Kun ga kenan in ba tausayi ba batun maso baki ɗaya.
Ai kwalalle in har babu so da ƙauna MGG gaskiya, dole ne auren ga ya raunana, ƙarshe ya mace baki ɗaya.
Shin ina muka kama?
Yan uwa, mutuwar aure yau ta yawa.
Laifin sirikai ne
ko ba 'ya'yan ne wasu ba su da tarbiya.
Mun bar addini.
A zahiri mun guje wata farkin gaskiya.
Gaba inda gizo ke tufka saka, batun tsautar mu gaba ɗaya.
Mai gida ne baya kwalliya kuma yana so ai masa kwalliya.
Gashi koko da baya siya ko kwaman shafawa kunjiya.
Ai wata matar ko da an siya mata san ba ta yin kwalliya.
Sai biki ya zo ko unguwa za ta je kaga ta zuba kwalliya. Ya ga umma da kwalliya. Ga gidan duka an baza tarkace, babatin shara baki ɗaya.
A cikin su kwa in ɗaya na da tsafta kwa MGG to gaskiya, dole ne auren gaya margaya, ma'ana ya mace baki ɗaya.
Shin ina muka kama?
Yan uwa, mutuwar aure yau ta yawa.
Laifin sirikai ne
ko ba 'ya'yan ne wasu ba su da tarbiya.
Mun bar addini.
A zahiri mun guje wata farkin gaskiya.
Sai bin umarni ya kamata mata ku.
Ku bi aure gaskiya.
Miji ya ce ki to ki, in ya ce ki bari bari kin jiya.
In fita zaki ki gaya masa dan ya furta a dawo lafiya.
In kwa ya ce a'a kar ki je ki bi karki mai jayayya.
Dan akwai ma masu zuwa makota su zauna a zancen gaskiya.
Tsinuwa na bin matan auren da ke yawon sharholiya.
Daga ranar da mutum ya ganta zargi zai ba wata tambaya.
Ai kwa lalle in har za a dinga zargi MGG gaskiya, dole ne auren ga ya raunana ga hadisin khairul anbiya.
Shin ina muka kama?
Yan uwa, mutuwar aure yau ta yawa.
Laifin sirikai ne
ko kwa 'ya'yan ne wasu ba su da tarbiya.
Mun bar addini.
A zahiri mun guje wata farkin gaskiya.
Duk abin da kake kokwanto to ka bashi kawai baki ɗaya.
Sai ka ɗauki abin da kake ganin ya fi daidai shi ne gaskiya.
Ni a nan gun zan ɗan dakata, na san wani zai mun tambaya.
Maza tashi ka je gun malamai dan su ne magada anbiya.
To a nan za a yi maka warwara da su jan aya baki ɗaya.
A ciki in mun yi kuskure jama'a ku gaya mana gaskiya. Za mu ɗau gyara ba ma musu mai nema baya zuciya.
Shin ina muka kama?
Yan uwa, mutuwar aure yau ta yawa.
Laifin sirikai ne
ko kwa 'ya'yan ne wasu ba su da tarbiya.
Mun bar addini.
A zahiri mun guje wata farkin gaskiya.
Shin ina muka kama?
Yan uwa, mutuwar aure yau ta yawa.
Laifin sirikai ne
ko kwa 'ya'yan ne wasu ba su da tarbiya.
Mun bar addini.
A zahiri mun guje wata farkin gaskiya.